Majalisar malamai ta ba da umarni cewa a dinga yin kunuti yanzu. Yanzu majalisar limamai da malamai ta jihar Kaduna cewa jihar Kaduna gaba ɗaya a riƙa yin kunutin na nufin shari'a. A majalisar malamai da limamai. To yanzu mu ya za mu yi ma da koyar mu a masallacin mu yi wannan kunuti?
Kunuti a wani lokaci kenan?
Sallar Juma'a.
To, a wannan bid'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin kunuti in musiba ta zo, kuma qunut na la'anan kafirai. Sai aka aiko mai Jibril alaihi salam ya hana shi, ya ce baka da wani al'amari cikin wani abu, domin duk kafircin mutum, duk kafircin shi, Allah zai shirya da shi, wanda kuma duk da'an mutum zai Allah zai iya juya zuciyar shi kuma ya koma can. Kai ba aiko ka ba ne mai la'ana, mai zagi, mai azabtar da mutane, an aiko ka rahama ga mutane. Shi yasa aka kulle wannan kunuti, a yi sallah yadda take, kuma ba shine ke ɗauke ma mutane musiba ba. Abinda ke ɗauke mutane musiba shine a dawo a yi wa Allah da'a, a bar laifi. Sannan kuma yawancin mutane suna wa kansu addu'a ba sani ba. Baka kusantan Allah da abin da yake wato sabo ne, kana kusantan Allah da abin da yake ta'a ne ga Allah. Babu laifi mutane suka yi addu'a, amma kharij sala, domin kada su canja wani abu na wannan sallan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba kanta. Shi maganan kunutin asuba ya fita daga kunutin nan da aka sani, ya dawo lokaci ne na addu'a. Kunutin addu'a ne. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika. Ya dawo addu'a, ba la'ana ba, ba zagi ba. To an yadda a yi wannan kunuti a sallan asuba kawai na sunnan Madina, amma ba a yadda a kowace sallah ana wannan kunuti ba. Misali, yanzu muka kare magana, kana addu'a, kana ambaton Afghanistan, kana ambaton Amurka, kana ambaton Isra'il, kana ambaton Nigeria, kana waya baka izini ka yi da wata ba magana Allah ba a sallah? Malik ko amin ɗin da kuke cewa falyukhfiha, ya ɓoye ta. Kun san me yasa? Dan ba ayar Qur'ani bace. Kana gaban Allah ne, ba za ka buɗe bakinka da magana ba sai da magana Allah. Amma duk addu'ar da kake so ka yi ta a sujada, Allah na jin duk yare. Me yasa ba ka son wannan, ka fi son wanda za ka fito ana amin maka? Me yasa? An hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qunut na nawazil, an hana shi, an soke shi. Shi yasa kullum muke cewa masu bin sunna, masu bin salafiyya suna daban da wayan da kullum suna kame-kame suke shigo da irin wayannan bidiyoyi. In muna son Allah ya gyara wannan ƙasa, mu tuba zuwa ga Allah, tuba na gaskiya. Sannan malamai, maimakon wannan kunutin da suke, inda suka ga laifi, malami ya buɗe baki ya ce nan an yi kuskure. Al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Amma Annabi sallallahu alaihi, kamar da yake ga mana Bani Isra'il, Allah ya la'ane su ala lisani Dawud da Isa ibn Maryam. Me yasa? Sun ga ana laifi da suna hanawa, sai suka zo kuma suna zama da masu laifin. Laifin bai hana su ya zama tare suke cin abinci, tare suke zama suke shan abinci, sai kawai Allah ya la'ane su. To malamai, abin da ya kamata ya zama suna inkari, kuma kowaye inkarin nan da zai yi in ya ga an saba, ba ƙaramin ɗaukewa al'umman nan wani musiba zai yi ba. Amma mu zama gashi nan mun ga ana barna, shugabanni na barna, talaka na barna, mutane na barna, mu zama mun yi shiru ba ma inkari, to illa ana ta zo za ta shafi wanda yake yi da wanda baya yi. Kuma shi ne ya same mu a wannan ƙasa, rashin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Maimakon mu kawo wata bid'a, to mu yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Duk inda muka ga munkar mu fito mu hana. To mun yi haka, insha Allah za ku ga Allah ya taimake mu a cikin wannan fada. Allah ya yi mana wannan musiba da fitina, za ku gani insha Allah, amma ba ta hanyar bid'a ba. Allah ya taimake mu.